Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau ina tafe da ɗan wani guntun karatu da ko in ce karantarwa da za mu yi. Amma zan so da Allah ka bibi bidiyon daga farko har ƙarshe, kuma in yau ka fara zuwa ka subscribing, ka yi liking bidiyon. In kuma ka daɗe, ka yi liking, ka yi sharing. So za ku ji filla filla tun daga kan ilimin taurari, ilimin lamari, haka duk wasu ilimukan nan da muke ganin su kamar haramun, har da shi karan kansa ilimin tafin hannu. So za ku ji bayani sosai sosai a kansa, mu ji halaccin shi, mu ji ingancin shi, mu kuma ji yadda yake a musulunci ko in ce a addinance. Ku saurari wannan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manya-manyan 'yan uwa masu alfarma, muna muku sallama ta addinin musulunci, sannan muna ziyara, muna gaida kowa da kowa. Insha Allahu a wannan bidiyo clip za mu ɗan yi magana game da hukuncin ilimin hisabi, wanda in muka ce ilimin hisabi ilimi ne mai girma kuma mai faɗi, wanda ya ƙunshi rassa daban-daban da sassa daban-daban. Insha Allahu za mu kawo hukuncinsa a cikin Alƙur'ani da kuma hadisi. Kamar yadda wasu daga 'yan uwa da yawa suke tambayoyi, wai shi wannan ilimi ya yake ne, meye kuma hujja akan yin sa, tare da wasu malamai suna kushe shi, suna faɗar rashin halaccinsa. To irin wannan kiraye-kiraye na 'yan uwa ya sa muka ga za mu ware wasu lokuta ko da 'yan kaɗan ne mu yi jawabi akan wannan ilimi, wanda zai zamanto mabuɗi ko muƙaddima game da wannan ilimi, don mutum ya yi shi kai tsaye ya san ba da ka ake yin wannan ilimi ba. To a dunƙule in muka ce ilimin hisabi, ilimi ne wanda yake ya kasu gida-gida kuma ya rassantu, wanda a ƙarƙashin ilimin hisabi ake fidda ilimul hai'a, ma'ana tanjim, hai'atun nujum, yadda ake amfani da tafiyar falakai. Idan aka yi amfani da wannan tafiya ta falakai da tafiyar kawakibus sayyara da yanayin shigar falakai ko kawakibus sayyara cikin burjai, to ana amfani da wannan domin a hukunta wasu abubuwa wanda suke na zahiri da na baɗini, ma'ana abin da yake faruwa da wanda zai faru da wanda ya faru a baya. Sannan a cikin ilimin hisabi ne ake fidda ilimin ilmul huruf wal Arqam, ma'ana ilimin da ake amfani da harafai a yi istinɗaƙin su, su ba da ma'ana ko a yi hukunci da su, ko kuma a fidda wani ilimi na daban. Abin da ya shafi ilimin huruf, shi kuma harafai ne ake haɗa su sai a nannage su a fitar da wani abu wanda yake na sharika ne, kamar aure za a yi, a haɗa sunan wannan da sunan wannan a narka shi, sai a ga sharikarsu mai kyau ce ko mara kyau, idan suka haɗu abin zai yi kyau ko ba zai ba. Sannan akwai alkhairi da ƙaruwa ko babu. Haka in musharaka ce ta kasuwanci, haka in rashin lafiya ce ko jinya ko haihuwa, wajen gane me za a haifa ko da ciki ko babu, duk wani abu dai na bincike ana yi ta hanyar wannan da kuma ganin hukuncinsa, to yana ƙasan ilimin hisabi. Sannan akwai ɓangaren bugu da ake yi, a buga lambobi, a tada wasu saɗarori da wasu ɗalasimai, a ja wa'innan wurdai saboda biyan wasu buƙatu, kuma suna da ƙarfin tasiri sosai. Sannan a ƙarƙashin ilimin hisabi akwai ilmu ɗalasim. Ɗalasim ne da saƙandamai ake rubutawa a sha ko a rubuta a ja domin kiran wasu manyan hadimai ko kuma biyan wasu manyan buƙatoci, kuma Allah yana biyan buƙatun cikin gaggawa. Sannan a ƙarƙashin wannan ilimi na hisabi akwai ilmul awfaq, ma'ana ilimi ne na hatimi. Hatimi ana ɗura shi a zobe na azurfa ko tagulla ko zinare ko diamond da sauransu dai, ko kuma a ɗura zoben a takarda ko a yi laya ko a binne ko a sha domin wata natija ko kariya daga sharrin aljanu da mutane, kuma Allah yana karewa ɗin idan an yi wannan tawassuli da wannan hatimi. Hatimin akan iya narka aya ko suna ko jumla a ɗure shi, to a ƙarƙashin wannan ilimi ake fidda shi. Hatiman tun daga musallas al-Ghazali har zuwa murabba mutassa har zuwa can akwai mu'ashshar ma, kala kala kala, amma asasin su, ginshiƙan su shine musallas al-Ghazali, ma'ana mai ƙwar Mai bil'i guda uku kenan. Kowane hatimi ana fitar da shi na tsari, na muhabba, na kwarjini, na soyayya, na farin jini, duk ana yi. Sannan ana ba shi ɗabi'a, a fitar mai da ranar yinsa da sa'ar yinsa da lokacin yinsa. Sannan ɗabi'a sanari ne ko hawa'i ko ma'i ko turabi, duk ana fitarwa. Saboda aikin in aka buga shi ya tashi lokaci guda. Sannan ana fitar da ruhanai guda takwas akan kowane hatimi. Sannan ana fitar da aljanu guda takwas akan kowane hatimi. Idan aiki na alkhairi ne, to a ruhanai ake kira na wannan hatimi, sai su je a sadar da wannan abu. In kuma na sharri ne, to aljanu ake kira. To yadda ake yin wannan yana ƙasan hisabi. Sannan akwai ɓangaren fakhur rumuz, akwai ɓangaren zayarja, sannan akwai kuma ɓangaren ramli, wadda kusan mutane sun fi karkata zuwa gare ta. To akwai ɓangaren ramli, shine ramli tana ƙunshe da taurari guda 16, wanda wannan taurari su suke wakiltar kawakibu sayyara guda bakwai, duk suna cikin ramli. Sannan gidan 1 zuwa 12 shine burjai. To gaba ɗaya kaga in ka ɗauki ramli, ita ma hai'a ce, kamar yadda ake zuba hai'a tanjim na chart, haka ita ma ramli take da wannan ake zuba ta. Yadda ake hukunta chart na hai'a, haka ake hukunta ramli ita ma. To ita ma reshe ne na hisabi. To in muka ce za mu kawo rassan, suna da yawa. Akwai ɓangaren arwah, wajen fitar da ruhanai da tasrifin su da irin aikace-aikacen su na sama da na ƙasa, sufuliya da uluwiyya. Akwai ɓangaren aljanu farare da baƙaƙe da jajaye da shuɗaye, duk wannan yana ƙarƙashin ilimin hisabi. To abubuwan da yawa a taƙaice kenan. To shin Allah ya magana akan wannan ilimi na hisabi a Ƙur'ani ko bai yi ba, kuma da yi su kansa ko ba su kansa yi ba? To a taƙaice akwai ayoyi da yawa a Ƙur'ani wanda Allah ya magana akan wannan ilimi na hisabi kuma bai soke shi ba. Kai hasali ma akwai inda Allah ya ce a tsaya a koyi wannan ilimi ɗin saboda amfaninsa da fa'idarsa. To amma akan samu wasu jahilai ko wasu malamai wadda suka mai da addini siyasa, sai suke cewa wannan ilimi bai inganta ba, sai suke ɗebo wasu hadisai na ƙarya. Duk wanda ya ce ilimin ramli ko ilimin hisabi a dunƙule bai inganta ba, tanjim kenan, to ba zai iya kawo maka aya wadda Allah ya haramta wannan ilimin ba, ƙarya yake yi. Ko kuma ya kawo maka aya wadda ta soki wannan ilimin, ƙarya yake. Ko kuma ya ce babu magana ilimin a Ƙur'ani, ƙarya yake. Sai dai ya fake da wani ruɓaɓɓen hadisi da'ifi ko kuma wani ruɓaɓɓen hadisi mawdu', ya zo ya ce ai wannan ilimi haramun ne, annabi ya ce duk wanda ya je wajen ɗan duba ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Wannan duk hadisai ne na ƙarya, wanda da a ce magana ce ta ilimi wadda za mu zauna akan feɗe hadisan, to za mu kawo su mai musu raga-raga, mai musu fata-fata. Hadisai ne wanda annabi bai faɗe su ba, ƙarya ake masa, aka ƙago masa. Ko wanda ya yi tanjim ya yi kaza, ko wanda ya yi menene ya yi kaza. To wannan duk hadisai ne na ƙarya wanda ba su inganta ba kwata-kwata. Ko wanda ya mu'amala da ruhani, ko wanda ya mu'amala da aljani, kaza da kaza da kaza, duk wannan hadisai ne na ƙarya. To saboda haka a dunƙule za mu tafi cikin Alƙur'ani mai girma mu ga irin ayoyi waɗanda suka yi magana akan irin wannan ilimi na hisabi, mai Allah ya ce a ciki. Idan muka tafi can Suratu Yunus aya ta 5, Allah yana cewa huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To Allah subhanahu wata'ala a wannan aya sukutum da guda yana yaban ilimin hisabi kuma yana ba da umarni ma a koye shi. Yana cewa huwa allazi, Allah shine wannan, ja'ala ash-shamsa diya'an, ya sanya rana ta zamto mai haske irin nata, wal qamara nuran, ya sanya wata shi ma ya zamto mai haske irin nasa. Addiya haske mai zafi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya sifanta as-sabru ya ce diya'un, haƙuri haske ne da shi amma irin na rana. Saboda shi annur haske ne na wata, shi kuma haske ne wanda yake yana da danshi da sanyi a jikinsa. Shi sa idan wata ya fito ka kwanta a cikin hasken farin wata ka iya ɗaukan mura, saboda haskensa sanyi ne da shi. Shi kuma hasken rana zafi ne da shi, ga da haske amma zaka ji zafi. Shi sa Annabi ya sifanta Asabar haƙuri da hasken rana, ma'ana idan kai haƙuri zaka haskaka, amma hasken dole zaka ji ciwo a ranka, amma ka zaka danne kai haƙuri. To wannan kenan. Allah ya ce wal qamara nuran, kuma ya sanya wata shi ma zamto mai haske. Kaga rana ita ce sarki a yini, tana haskakawa, wata kuma shine sarki a dare, yana haskakawa. Wa qaddarahu, sai Allah ya gwargwaje wata, ya gwargwada shi, ya kaddara shi manazila, ya zamto yana sauka a manziloli.
Kaga ilimin hisabi ake sanin manziloli ƙwaya 28, adadin huruful hija'iyya. Allah ya ce da yayi wannan li ta'lamu, domin mu ilimi, mu san adadin sinina wal hisab, adadin ƙidayar shekaru, kuma mu san ilimin hisabi. Kaga Allah ya ce li ta'lamu, kaga dan mu ilimi kenan, mu san adadin sinina wal hisab. Kaga wannan aya ka cokan maka ɗauke ta, Allah yana gaya mana lallai mu koyi ilimin hisabi dan mu sai da za mu dinga ƙidaya shekaru da kwanuka, saboda da ilimin hisabi ne ake taƙawim, a buga kalanda ta shekara 100 masu zuwa ma za a iya buga ta. Ka gani, a ilimin hisabi ne za a buga Juma'a, daga nan zuwa Abrahata za a buga a ga daidai wace sa'a Abrahata ya je sarkin ya ji shiga Maka, a wani lokaci, a wace rana. Da ilimin hisabi kana zaune yanzu zaka buga har sai ka je kan ranar. Haka nan gaba abu da zai faru zaka iya bugawa, haka zaka gano za a fidda kalanda. To duk da ilimin hisabi ake wannan. Shi sa Allah ya ce ta'lamu adada sinina wal hisab, dan mu san adadin ƙidayar shekaru kuma mu san ilimin hisabi. Allah sai ce ma khalaqallahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci rana da wata ba da duk abubuwan nan da ya lissafo, adadin ƙidayar shekaru ɗin da hisabin. Allah ce ma khalaqallahu zalika, Allah bai halicci wancanan ka ba, illa bil haqqi, face da gaskiya. Yufassilul ayati, Allah yana rarraba ayoyi, yana bayanin su daki daki, amma liqaumi ya'lamun, ga mutane wanda suke masu ilimtuwa, masu sani, masu ilimi, da su Allah yake magana kawai. Suratu Yunus aya ta 5. Mu tafi aya ta gaba. Allah ya kawo maganar falakai da manazil da sauransu, shi ma bai soke su ba. In muka tafi Suratu Yasin aya ta 37 zuwa 40, Allah yana cewa wa ayatul lahum al-laila naslahu minhu an-nahar fa idza hum muslimun. Allah ya ce aya ce dai a gare su, al-lail, wannan dare, naslahu minhu an-nahar, muna yanki yini daga gare shi, fa idza hum muslimun, sai su zamto sun shiga cikin duhu. Washamsu, ita rana, tajri, tana gudu, li mustaqarrin laha, zuwa ga wani matabbaci nata. Allah sai ce zalika taqdirul azizul alim, wannan kaddarawa ce wadda mabuwayi kuma gwani wanda yake mai ilimi ya kaddara ta. Sai Allah ce wal qamara, shi kuma wata, qaddarnahu manazila, mun gwargwada shi, mun kaddara shi ya zamto manziloli. Eh, yana shiga cikin manziloli. To a ilimin hisabi zaka san wa'annan manazil guda 28 da wata yake shiga, ya kwana biyu, ya wasu 'yan kwanaki kamar biyu da ɗan ɗoriya a cikin kowace manzila, sai ya fita. To shine Allah ke faɗa wal qamar qaddarnahu manazila, shi wata mun gwargwada shi, mun sanya shi ya zamto yana shiga manziloli, hatta adakal urjunul qadim, har sai ya zamto kamar wata igiya wacce aka tufka da wannan ɗin dabino wanda yake ya zamto ganyen dabino wanda yake ya tsufa, sai ya koma kamar haka. To kaga Allah yana mana nuni zuwa ga ilimin hisabi still a nan. Kaga shamsu ita ce sun, shamas kenan. Sannan ga kamar shine moon, shine kamar. Yawwa, to kaga ga shi ya magana kamar, ya magana shamsu, ya magana manazil. To amma gaba ɗaya ba so kai su yayi ba, kuma bai ce kada a koyi wannan ilimin nasu ba, tunda yake nuni Allah a can yake cewa bai ka halicci wannan dan wasa ba. Eh, duk abin da Allah ya kawo ba dan wasa ya kawo shi ba. To wannan kenan a taƙaice. Sannan Allah ya ce idan muka duba can cikin suratul Nahl, cikin suratul Nahl aya ta 15 zuwa 16, Allah yana cewa alqa fil ardi rawasiya. Kaga al ardu ay earth kenan, duniya earth. Wa alqa, Allah ya ce mun jefa, fil ardi ita ce wannan duniyar da muke ciki, rawasiya, mun jefa mata duwar watsai, an tami da bikum, saboda kada ta karkatar da ku. Saboda gudu take ai, tana gudu. To Allah ya ce mun jefa mata duwar watsai sun zamto kamar noti, sun daddaura ƙasa da duwatsu, Allah ya ɗaura ƙasa. Wa anharan, kuma Allah ya ce ya sanya mana ƙoramu, wasu bulan kuma ya sanya mana hanyoyi tafarkai, la'allakum tahtadun, domin mu shiryu. Allah ya ce wa alamat, Allah ya sanya mana wasu alamomi, wa bin najmi hum yahtadun, kuma da wata suke shiryuwa, da bin najmi, da tauraro suke shiryuwa. To wannan Allah yana magana akan, in muka duba can a farkon ayar muka ɗauko siyaƙin ta, yana magana akan matafiya a ruwa, in sun hau ruwa dare yayi suna tafiya. To mutum akan iya kauce hanya saboda ruwa ne iya ganinka, sama da ƙasa kamar ta haɗe.
Ka rasa gabas, ka rasa yamma, ka rasa kudu, ka rasa arewa. To akwai wasu taurari wanda su a saitin gabas suke, in dai ka kalle su zaka san su. To su suna saitin gabas. To a wannan lokaci idan za a yi tafiya, da wannan taurari suke gane gabas da yamma da kudu da arewa. Shine Allah ya kawo a nan ya ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Kaga Allah ya kawo ma wanda suke amfani da wannan ilimi kai tsaye suke hango taurarin su yi hukunci da su, kuma amma ba su abun nan ba. To wannan kenan. Sannan idan muka tafi can cikin suratul Buruj aya ta 1, Allah yana cewa wa sama'i zatil buruj. Allah ya ce na rantse da sama wacce take ɗauke da burjai, ma'abociyar burjai. To kaga shi ma burjai a ina ake sanin sa? A ilimin hisabi ne. Kaga a ramli da gidan 1 zuwa 12 gidan burjai ne. Burjan su ne Himlu, Thauru, Jauza, Aqrabu, Jauza, Surdan, Usudu, Sumbula, Mizan, Aqrabu, Qausu, Jadai, Dalu, Hutu. Wannan su ne burjai ƙwaya 12 wanda Allah ya ce ya rantse da sama wacce take ɗauke da wa'annan burjan. Kaga Allah har rantsuwa yake da sama mai ɗauke da burjai. Kaga Allah baya son mu sani ya kawo sunan su, baya son mu sani ya kawo su ya magana ya rantse da su, saboda girda abin da kaga Allah ya rantse da shi ba ƙaramin abu ba ne. Kuma yanzu dan ka zo kai ilimi ka san meye buruj din, kawai shikenan sai a ce ka kafirce, ka yi shirka, ka gano kaza, ka gano kaza. Wanda su wannan burjai rana tana shiga cikin kowane burji ta kwana 30. To idan ta kewaya burjai 12, ha 30 sau 12 zai ba 360 da wani abu. Kaga adadin shekara ɗaya kenan, a shekara take kewayawa. To yayin da rana ta fara kewayawa tun daga watan da take farawa to zuwa ta kewayo, to duk yaron da aka haifa a daidai wannan lokacin da rana take cikin burji kaza, to za a ce wannan burjin shine burjin wannan yaron da aka haifa. To kowane burji yana da alaƙa da mutum. Duk wanda rana tana cikin wani burji aka haife shi, to yana da alaƙa da wannan burjin. Saboda haka zai samu abubuwa wanda suke ɗauke da wannan burjin, kuma akwai hatimai na wannan burjin, akwai ƙwanƙwamai da ruhanai na wannan burjin, duk za su yi tasrifi akan mutum kai tsaye. Sannan akwai sana'a da aikin yi da ya kamata mutum ya yi, da irin karatu ma da ya kamata mutum ya yi na wannan burji, duk dai da sauransu, da irin matar da ya kamata ya aura, da ana ganewa ta hanyar wannan burji. To a ilimin hisabi ake fitar da burjin mutum a san komai nasa. Da a ce babu kyau da Allah ba zai kawo har ya rantse da su ba. Sannan can sarkin suratul Mulk Allah yana cewa laqad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Allah ya ce haƙiƙa mun ƙawata sama bi masabih, da fitulu, ma'ana taurari kenan. Wa ja'alnaha rujuman lishayatin, kuma muka sanya wannan taurari su zamto ababen jefewa ga shaidanu, in sun tafi sata ji sai a jefe su. Kaga Allah ta kawo abubuwa wanda sai ka shiga ilimin hisabi zaka san su. Yanzu wanda bai san ilimin hisabi ba, bai zauna da malaman hisabi ba, wannan maganganun da nake jin su zai kawai bambara kwai, kamar bai ma san me nake faɗa ba. To wannan ilimai ne wanda Allah subhanahu wata'ala na hisabi ya san da su, gashi ya mana magana su, kuma ba laifi dan an koyo su, dan duk ayar Qur'ani babu inda Allah ya soki wannan. In magana gaibu cewa ai gaibu ana gano gaibu, ga can inda Allah yake faɗa ba a la ya'lamul ghaiba illa Allah. To in ka tafi can akwai ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa awala yadalu ala ghaibihi ahadan illa, Allah baya sanar da kowa gaibu sai dai a gani illa manirtaba min rasulin, sai wanda Allah ya aminta da shi daga manzanni, to wannan yana sanar da su ma ta sanar na gaibu. To kuma duk abin da akan sanar da manzo ko wani annabi, to ana iya sanar da wani bawan Allah, shi manzo ya zamto mu'jiza, shi kuma annabi shi kuma bawan Allah ya zamto karama. Eh, shi na sa Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya, su malamai su suke gadan annabawa. Ma'ana duk wani abu da Allah ya bawa annabi to Allah zai iya bawa bawa, amma in dai ba annabi ba ne to ya zamto karama, shine ake cewa karamatul auliya. Yawwa, misali kenan. To wannan kenan. Yawwa, ba wai magana gaibu bace, shi gaibu kakaf ɗinta Allah shi kaɗai ya san gaibu. To amma yakan sanar da wani. Kaga wannan Allah ne, ba wai kai kaɗai ka je ka gano gaibun ba, a'a, Allah ne ya sanar da kai. Duk wanda zai istihara cewa yake Allah ya sanar da shi. To wannan kenan a taƙaice. To ayoyin suna da yawa. Kamar Annabi Ibrahim in muka duba can yana cewa wa nazara nazaratan fin nujumi wa qala inni saqim. Annabi Ibrahim yayi duba zuwa cikin taurari. In ka ce duba, haga wa nazara nazaratan, Annabi Ibrahim yayi duba, duba. Kaga ilimin duba gashi ya fito a Qur'ani. Fin nujumi kuma a cikin taurari. Sai ya ga wata tauraruwa ta ba shi isharar cewa zai kwanta rashin lafiya, sai ya ce inni saqim, zan yi rashin lafiya. To Gashi nan annabawan Allah kenan suna magana akan wannan ilimi da sauransu. To amma duk da haka zaka samu wanda ba sa tsoron Allah suna suka wannan ilimi, suna kafirta masu yinsa, suna cewa 'yan duba ne, masu sanin gaibu ne, masu kaza. Kuma ba za a kama littafin musulunci, littafin da Allah ya saukar ba, duk sukar da za a ba isa a kawo aya ɗaya tak ba, sai dai kaza ce hadisi, hadisi ya ce kaza. Wanda su kuma hadisan manzon Allah ma ka ɗauke su gabaki ɗayan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar, hadisai guda 500 aka iya tattarawa a duniya kakaf. To amma daga baya, daga baya, daga baya yanzu za mu samu hadisai sun kai har dubu nawa, dubu ɗaruruwa ma za ka ji ƙwarai ma kuwa. Ko a cikin Bukhari sun haura hadisi 5,000. To a ina aka samu wa'annan hadisan, wanda kuma an ce shine asahul kutubil musannafa? A ina aka samu 5,000? Bayan Annabi da yawa fati sai na Abubakar ya hau khilafa, 500 aka iya tattarawa. To sai a ɗebo hadisai kawai ruɓaɓɓu na ƙarya a zo a dinga wa mutane ƙafulle da su. To wannan kenan a taƙaice. Yanzu kai tsaye, tunda karatun ramli za mu tafi kai tsaye, to bari mu kawo hadisi ƙwaya ɗaya, tunda akwai hadisai da dama, amma bari mu kawo ƙwaya ɗaya mai ƙarfi, wanda hadisin insha Allah ya magana akan ilimin ramli kai tsaye. Ga masu neman hadisin da ya magana akan ramli, to gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan ramli kuma bai soke ta ba, karewa ma ya banta yi, kuma nuna cewa za a iya zuwa wajen mai ramli ya ma bincike. Saboda hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim, wanda shi yake biyo wa Bukhari, shi ma an ce ingantacce ne. Sahihu Muslim shi yake bin Bukhari na Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, shi ne ake cewa fi sahihaihi ma alladhain huma asahhul kutubil musannafa. Su biyun nan, Bukhari da Muslim, su ne asahhul kutub musannafa, mafiya ingancin littattafai na hadisi da aka sannafa su, aka buga su kenan, aka wallafa. Wannan hadisin da zan karanta ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi mai lamba 537. Sannan ya zo a littafin Sunan Abi Dawud, shine hadisi mai lamba 930. Sannan ya zo a Sunan na Nisa'i, shine hadisi mai lamba 1214. Sannan ya zo a Musnad na Ahmad bin Hanbal, shine hadisi na 28,823. To a cikin hadisi ne dogo, in ka ɗauko ruwayoyin, sahabbai ne suke tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai kohan, ma'ana bokaye, za mu iya zuwa wurin su mana bincike, mu nemi taimako? Annabi ya ce a'a, kada ku je wajen bokaye, kohan kenan a yadda aka fassara su. To sai suka ce amma akwai wanda su ba bokaye ba ne, amma in kai za su dinga maka bayani kai tsaye, ba a san wa yake sanar da su ba. Sai Annabi ya ce ai wannan wani abu ne shi ma suke samu a cikin zuciyarsu wanda ba za su iya tare shi ba. Kaga shi ma bai soki wannan ba, dan ka wajen mutum ba bincike ba, ba komai ba, yana zuwa sai ya dinga baka labari, ai kaza kaza. To Annabi bai soki wannan ba. Ne suka tambaye shi game da ramli, ce wa minhum yakhuttuna man yakhuttuna, a cikin su akwai wanda suke zane a ƙasa, suna zana ramli, su za mu iya zuwa wurin su neman fatawa? To Annabi bai ce ai duba suke ba, kafirci suke, bid'a suke, a'a, ga abin da Annabi ya ce. Sai ya ce kana nabiyyu min al-anbiya'i yakhuttu faman wafaqa khatahu fa dhaka. Sai ya ce ai kana nabiyyu min al-anbiya'i yakhuttu, ai wannan zanen ramli ne, ai akwai wani annabi daga cikin annabawan Allah da yake irin wannan zanen. To ba kowa ba ne face Annabi Idrisu alayhi salatu wassalam. To a ji a duba wannan rakami, za a ga Annabi soki ilimi ba, karewa ma ƙarfafa sai cewa akwai wani annabi da yake yi, kuma duk wanda ya dace da irin zanensa, wannan tabbas ya dace da zanensa. To wannan kenan game da wannan hujjoji. Na san insha Allah sun isa, ko da a ce ba mu ƙara gaba, suna da yawa, amma iya nan saboda kada abin ya tsawo. To a dunkule kenan, in an zo part na ilimin hisabi ko ilimin tanjim da yake cikin hisabin, ana sanin wasu duniyoyi wanda suke wasu taurari ne a sararin samaniya. Turawa sun ce nine planets ne da suke cikin solar system gabaki ɗayansu. Akwai Neptune, Uranus, Pluto, akwai Saturn, akwai Jupiter, akwai Earth, Mars, akwai Mercury, guda tara kenan. Amma su malamanmu na musulunci, iya binciken da suka yi, sun ɗauko kawakibu sayyara wanda suka fi alaƙantuwa da mutane, suka ce ga su guda bakwai. To da su ake bincike na hisabi, da su ake bincike na ramli, tunda kowane kawkabi na sayyara yana ɗauke da taurarin ramli, inda insha Allah muka zo karatun ramlin filla filla za mu wannan bayanin sosai. Tauraro na farko da suka kawo akwai Zuhal, yana sama ta bakwai shi. Sai Mushtari yana sama ta shida, Sai Murika tana sama ta biyar, sai Shamas, rana kenan, tana sama ta huɗu, sai Zahara tana sama ta uku, sai Utarida yana sama ta biyu, sai Kamar yana sama ta ɗaya. To kaji yadda suke a jerin su, haka suke gudu suke kewayawa. Zuhal a Turanci shi suke cewa Saturn, Mushtari shi suke cewa Jupiter, Murika shi suke cewa Mars, Shamas shi suke cewa Sun, Zahara ita suke cewa Venus, Utarida ita suke cewa Mercury, Kamar shi suke cewa Moon. To wannan kenan a taƙaice. Sannan ga kuma wayancan burjai ɗin, su ne zodiacs. Sannan kuma ga manazil, su ake cewa moon stations, guda 28. To wannan duk suna ƙasan ilimin hisabi gabaki ɗaya. To wannan kenan a taƙaice. Wanda shi ramli shi kuma yana ɗauke da taurari kamar yadda na faɗa ƙwaya 16, wanda wani taurarin su suke dunƙule a ƙarƙashin wa'annan kawakibu sayyara ɗin, kuma a cikin wa'ancan burjan guda 12, tunda gidan 13, 14, 15, 16, wannan zawa'i da ake kiran su daɗi ne, ƙara su aka yi. To in mun zo za a yi jawabi daki daki yadda ramlin nan yake. Duniya ce mai zaman kanta, duk wani abu da yake nema na rayuwar mutum ana sanin sa na yanzu da daga da wanda ya faru a da da wanda zai faru a nan gaba. Shi ramli in muka ɗauke shi gabaki ɗayansa, mu'ujiza ce wanda Allah subhanahu wataala ya saukarwa da Annabi Idrisu, kamar yadda manzon Allah ya ce kana nabiyyu min al-anbiya ya khuttu, ai Annabi Idrisu ne. To mu'ujiza ce ta Annabi Idrisu da Allah ya sauka da ita, ya turo Jibrilu ya sauka masa, kamar da aka sako da manzon Allah Qur'ani, haka aka sauko da Annabi Idrisu. Ya yi kiran mutanensa zuwa ga Allah, sai ba da gaskiya da shi. Allah ya sauka masa da mu'ujiza ta ramli, sai ya ce wa zai zo ya koyi ilimin da ya fa zai san abin da ya faru a baya da abin da zai faru nan gaba da abin da yake faruwa yanzu. Mutane da son labari suka zo suka durƙusa gabansa suka koyi wannan ilimi. Sai ce to su buga su gano mai waye annabin Allah a wannan zamani. Suna bugawa sai suka ga Annabi Idrisu ne, ga kamanninsa, ga iyayensa, ga sunansa, ga garinsu, ga komai da komai nasa. To taka suka ba da gaskiya da shi. Saboda haka Annabi Idrisu shine wanda Allah ya bawa wannan ilimi na ramli a babin mu'ujiza. To saboda haka me kai yanzu dan ka zo kai amfani da shi? Duk da za ga masu suka suna ta suka, ai ramli bai halarta ba, ai kaza kaza, ai Annabi Idris din ma mu'jiza ce iya shi, kai baka isa kai ba saboda a zamanin sa wancan ne dai ake, amma yanzu ba za ka yi ba. Haka dai za ka yi ta jin sirin bahana da hauka da suki burutsu. To wannan kenan. Daga baya ilimin ya dinga yaɗuwa, ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, ya tafi wajen su Damdamul Hindi. Kafin nan wajen Yunan ya fara zuwa, ya samu su Aflaton da su manya-manyan malaman nan, haka suka taho su Ibn Sina, su waye su waye, ya taho India wajen su Damdamul Hindi, ya taho wajen su Zannati, su Duki Misra, haka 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 har ya taho zuwa yanzu. Saboda haka an yi wallafe-wallafe na littafi masu ɗimbin yawa akan ramli. Akwai irin su Manba'u Usulul Ramli, akwai Alfasal fi ilmin ramli, akwai su Mawsu'a fi ilmin ramli, yawwa, akwai su wannan littafai na Zannati, akwai na su Damdamul Hindi ɗin, akwai na su Ahmad bin Zambul, duk dai ga su nan kala kala littafai na ramli iri iri ga su nan. Akwai gatin An-Nihaya fi ilmin ramli, akwai Ghayatul Madaf, duk dai ga su nan malamai sun yi wallafe wallafe na da da na yanzu, wasu sun yi a harshen Hausa, wasu sun yi a Indiyanci, wasu sun yi a Ajami, wasu sun yi a Larabci. To gashi nan dai ya shahara ya bi duniya. To shi ramli duk abin da yake nema na rayuwa ta mutum, in ka zuba ramli zaka samu. Gidan ɗaya shi yake magana gidan rayuwa da duk abin da rayuwa ta ƙunsa, numfashi ko rai ko ma menene. Gidan biyu shi yake magana dukiya, kasuwanci da duk wani motsi na kuɗi. Gidan uku harkoki ƙananu da ƴan uwa da dangi. Gidan huɗu ma dangi ne da iyaye da iyayen gida da abin da shafi gida, gona, a kufai, kogo na dutse, na bishiya, a lambu da sauransu. Gidan biyar shi ɗauki gidan 'ya'ya, 'ya'yan 'yan uwa, farin ciki ƙarami da kayayyakin sawa da kayan takalma da sauransu. Gidan shida shi ɗau rashin lafiya, bursin, damuwa da duk wani baƙin ciki, sakin aure da sauransu. Gidan bakwai shi ɗau aure da musharaka da babban kasuwanci da rigima da abokin husuma da sauransu. Gidan takwas ya ɗau mutuwa da damuwa da bashi da gado da aljanu da ruhanai da ƙwanƙwamai da mayu da maita da sauransu. Gidan tara shi ya ɗau addu'a da tafiye-tafiye dogaye da ziyara da aikin hajji da sauransu. Gidan goma shi ya ɗau mulki da mallaka da iko da sarauta da matsayi da muƙami na aikin gwamnati ko ma na menene. Gidan 11 shi ya ɗau abokai da masoya da ƴan uwa. Sannan da burace-burace.
Gidan 12 shi ɗau maƙiya da mahassada da abokan gaba, abokan dabi da bursin. Duk gidan 12 shi ɗau wannan da damuwa da dai makirci da ƙulle-ƙulle da asiri da makaru da duk abin da ka sani na jifa yana gidan 12. Gidan 13 shi ɗau gidan tambaya da surutu da maganganu da zirga-zirga da wahala. Gidan da rayuwa da rai da numfashi. Gidan 14 shi ɗau gidan abun nema da abin da ake tambaya a kansa da munafukai da hujubi da man'i da sauransu. Gidan 15 shi ɗau gidan ƙali, malami, addu'a, mizani, awo na ƙasa, babban farin ciki. Gidan 16 shi ɗau aƙiba, ƙarshen al'amari da sauransu. To saboda haka duk abin da yake nema na rayuwa akwai a ramli. Kowane gida akwai maganar da yake. Wasu malamai suka ce kowane gida yana magana 313, sai da in karatun ka bai je ba. Wasu kuma suka ce a bar shi a iya 16 adadin taurarin ramlin. Haka ake tafi da hukuncinsa. Ya danganta da irin ƙwarewarka da gogewarka da saninka. To wannan kenan. Sannan yana ramli yana da matakai, foundation na koyo daki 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 daki. Tun daga matakin farko ka san taurarin da zubinsu da sunansu. Kowane tauraro akwai maza, akwai mata, akwai tsofaffi, akwai dattijai, akwai yara, akwai masu gemu, akwai marasa gemu, akwai mata maza, akwai 'yan daudu, akwai masu kuɗi, akwai talakawa, akwai fakirai, akwai tsaka-tsaki, akwai mayu, akwai aljanu. Eh, akwai cututtuka na su malaria, su wane ne, akwai gaɓɓai na mutum. Kowane tauraro akwai gaɓar da yake ɗauka a cikin mutum da kuma zahirin mutum. Gaɓa ta jiki kamar irin su ƙoda, hanta, zuciya, akwai su gadon baya, akwai masu ɗaukar ƙafa, ido, hanci, baki da sauransu. Sannan akwai masu nauyi, akwai marasa nauyi, akwai nari, akwai ma'i, akwai hawa'i, akwai turabi. Ka gani, akwai iska, iskar wace iri, ta tusa ko ta guguwa ko ta bazara. Akwai ruwa wani iri, ruwan yawu, yawu ko majina ko ruwan famfo ko na rijiya ko mai gudu ko na kwata. Akwai turabi, ƙasar wace iri, ta kashi, ta turoso ko kuma ƙasa ja ko dala ko kuma duwar watsai. Ma'i ruwa haka, hawa'i iska wace iri, haka nari wuta wace iri, wutar gas ko wutar gobara ko wutar murhu ko risho. To duk suna ɗauka. Kuma masu ɗaukar bishiyu, maɗaci, darbejiya, waye, duk suna ɗauka. A ramli za ka buga ka san cuta, ka san magani, ka san waraka, ka san mafita, ka san aure zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Akwai alkhairi a abu ko ba za a samu kuɗi ko ba za a samu ba, abu zai ƙullu ko ba zai ƙullu ba, rashin lafiya za a warke ko mutuwa za a yi. A ramli gidan biyar shine gidan ɗariƙi, shine farkon abin da aka fara saukarwa Annabi Idrisu. Saboda haka ɗariƙi shine uban ramli gabaki ɗaya. Kowane tauraro daga ɗariƙi aka fitar da shi. In ka toshe narinsa zai baka rayya, in ka toshe hawa'insa zai baka naƙiya, in ka toshe ma'insa zai baka kausaji, in ka toshe turabinsa zai baka sa'ili, in ka bar shi haka zai baka ɗariƙinsa. Haka in ka jujjuya shi ta ko'ina, ka rufe nan, ka rufe nan, ka rufe nan, duk sai ka fidda taurarin gabaki ɗaya. Da kuma akwai ramli yana da kuma hukunce-hukunce sun fi dubu, ga su nan kala-kala masu kyau. Sannan akwai iza nazala, kowane tauraro in ya sauka a gida ga maganar da yake, shine muka ce yana magana 313. In babu sani sai a tsaya iya 16 kowane tauraro a kowane gida. Wannan kenan. Sannan ramli yana da, kamar yadda na faɗa, matakai-matakai na koyo sun kai 250 su kuma. Matakai-matakai na koyo sun kai 250. A iya mataki na 50 ake ma iya ba wa ɗalibi dama ya fara zuba ramli. To insha Allah a karatukan mu duk waɗannan matakai ɗin za mu kawo su. In Allah ya yarda za mu tafi a hankali a hankali har mu kai ga gaci. To wannan kenan kaɗan daga cikin bayanai na muƙaddima akan hisabi da ilimin ramli gabaki ɗaya da kuma abin da ya shafi shi yanayin tafiyar ramlin da sauransu. Da duk gashi nan dai mun yi bayanai, da fatan an fahimce su kuma an samu gamsuwa. Ina ga za mu tsaya nan saboda kada rikodar tamu ta yi tsawo sosai.
Mun dai ji wannan ko? So yanzu kuma za ku ji still na bakin wannan bawan Allah shi ma, ko in ce na Alaramma Malam Gwani. Ba zan faɗi suna ba saboda kar ya bayyana, tunda ban nemi izinin faɗi sunan shi ba, gwanda kan na faɗa.
Ana gafarta malam. Dala muna da wata tambaya ne. Ya matsayin ko ingancin wani ilimi da ake yi na tafin hannu, ake duba kan tafin hannu a faɗa wani al'amura na dangane da rayuwar mutum?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a ɗan taƙaice dangane da abin da shafi ilimin tafin hannu, Ilimi ne, kuma ilimin tafin hannu da ilimin tafin hannu da dukkan wani saura na ilimi, ilimi dai sunan shi ilimi. Ko da ilimin nan kuwa a wajen musulmi yake kuma wanda ba musulmi ba, shi da ilimi dai sunan shi ilimi. Kuma kamar yadda Allah ke bayani cewa allamal insana ma lam ya'lam, tun ma daga farko allazi allama bil qalam, da Allah ke cewa Allah shi ne ya sanar da alƙalami, abin rubutu kenan. Sannan a ce allamal insana ma lam ya'lam, Allah shi ne ya sanar da mutum abin da bai sani ba ta hanyar ilimi. To shi dai ilimi, duk abin da aka ce ilimi faɗi ne da shi. Ilimi kuma ba a ƙayyade iyakarsa ba, ba kuma a ƙayyade iyaka wajen wanda za ka je ka koye shi ba. Yawwa, ilimi dai yana da matuƙar faɗi sosai, kuma ilimi babu wani ilimi da yake sabon zuwa ne yanzu, sai dai binciken mutane ne kawo kanshi a ce sabon samowa ne yanzu, ba wai a ce sabo ne yanzu ya fito ba. Babu wani ilimin da babu shi gaskiya, sai dai nazarin mutane da bincike ne bai kai ga matakin wannan ilimin ba. Kuma shi ilimi, kowane irin ilimi ne kai, za ka iya yin bi da shi ta hanyar halal ta yadda zai zama halal ɗinka, kuma za ka iya bi da shi ta hanyar da ko da na halal ne za ka bi da shi ta hanyar da za ka iya haramtar da shi. Sannan Allah yake cewa duk wannan ilimin da muke rayuwa da su a yanzu, Allah yake cewa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dangane da abin da shafi ilimi, ba komai aka bamu ba sai ɗan kaɗan, ɗan kaɗan ne. Kuma ɗan kaɗan ɗin da aka bamu nan shine har yanzu ake ta bincike a kai shekaru aru aru, ana ta bincike, kaga an samu ilimin kaza, an samu ilimin kaza. Duba da yanayi da ake ta yi, na ɗan ba da wasu ɗan takaitaccen misalai kamar guda biyar a Alƙur'ani ma, abin da shafi ɓangaren ilimi, wanda ilimin nan kuma tun zamanin annabawa da dama da suka gabata a baya, har Allah yake cewa wa ma balagu mi'shara ma atainahum, ɗayan bisa goman kashin abin da aka ba ma mutanen baya na ilimi da sauran abubuwa na more rayuwa da sauransu. Allah ce ɗayan bisa goman abin da aka ba su mu ba a bamu ba. To kaga a cikin kashi ɗayan da cikin goma ba mu ɗauki kashi ɗaya ba. To har yanzu cikin kashi ɗayan nan ne muke ta wannan, ake ta samu wannan ilimukan da nazari da bincike, ake ta fito da su fili, kullum ake ƙara fito da su. A gani? Sannan yanzu mu duba kamar ilimin famfo, wannan famfo wannan da ake rayuwa da shi, wannan famfo. A wannan famfo ilimin sa ya riga da samu tun zamanin Annabi Musa, tun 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 tuni. Gashi nan, wa idh istasqa Musa liqaumi fa qul nadrib bi asaka al-hajar fanfajarat min huthnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. To kaga wannan ilimi ne na ilimin ƙarƙashin wannan ayin ne aka fitar da ilimi, aka samar da ilimi na famfo, aka samu ilimin yadda za a yi famfo, ga a janan a fitar da shi nan a abun nan. Ka gani? Idan ka duba ɓangaren jirgin sama, jirgin sama shi ma ba na yanzu bane ba. Nazari da bincike ne da Allah kawo da kuma lokaci, kuma har yanzu ana kan fitar da wasu ilmummukan da ba a fitar da su ba, ba a zo kuma gare su ba har yanzu, amma bincike ne ke ƙara fito da su, ake ƙara zuwa kansu, muke ta ganin kamar sababbi ne. Babu kuma wani sabon ilimi, sai dai nazari da bincike ne da yasa ba a kai kan shi ba sai yanzu aka cin masa, aka fito shi domin al'umma su amfana da shi. To jirgin sama ka duba gani, Zalƙarnaini shi ne ya fara abun nan tun zamanin Zalƙarnaini, shekaru nawa kenan yanzu ka gani akwai shi, akwai tarihinsa. Jirgin ruwa gashi na Annabi Nuhu, shi ma gashi nan mun samu tarihinsa gashi nan. Ka gani waya wannan handset wannan da za ka yi magana, mutum yana Saudiya, Dubai, ina ne, a duk inda mutum yake za ka kira shi a waya ku yi magana da shi. To shi ma ga ilimin nan daga baya ne muka same shi, amma gara duk bamu da waɗannan abubuwan daga baya da ake samu su. Kaga shi ma wannan magana handset, kaga Annabi Sulaiman ne. A gani lokacin da turuwan take cewa la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu hum la yash'urun. Ka gani, udkhulu masakinakum kenan, take cewa musu su shiga gidajensu saboda la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, ka Annabi Sulaiman da rundunarsa su zo su tattake su, wa hum la yash'urun, ba tare da ma sun ji a jikinsu cewar sun taka su ba. Ka gani da faɗan maganar ta shine fatabassama dahikan min qawliha, shine sai dariya. A wata nesan duniya suke ba, amma ka tai magana kuma ya ji har yayi dariya. Kuma gashi yanzu kai ma zaka kira mutum a kowace duniya yake, zaka kira shi ku yi magana, wanda wata ta bashi dariya, wani ta wannan ya ɗaga ku yi hira da shi, ka ji shi ya ji ka. To tun daga nesa, tun zamanin Annabi Sulaimana ilimin nan akwai shi. A gani to akwai ilimin muka ga sanan masu tarin yawa da suke wanda nazari da bincike ne, kuma duk gashi na cikin Alƙur'ani ne.
Duk wasu ilimin muka nan da kake gani ake ta abun nan suna nan a cikin Alƙur'ani. To amma saboda nazari da bincike ne mai yiwu sun bai kawo gare su ba, kuma ana nan ana kan yi, sai kaga ana ta fito da su, an samu da ilimin kaza, an samu da ilimin kaza. Kuma duk wannan abin da muke yi, Allah ya ce wa ma utitum min ilmi, kaɗan kaɗan ne fa san mana. Kuma daga cikin ma abubuwan kyaututtuka na baiwa da na more rayuwa da abubuwa da Allah ya bawa al'ummar duniya na baya, Allah ce to yanzu 1 bisa 10 abin da aka ba su mu ba a ba mu shi ba na yanzu. To ka gani, to shi yasa dangane da abin da shafi wani ilimin tafanu, wannan ba wai tunda abu ne ba wai tsafi ba ne ko wani abu da ake na shirka a ce ka samu kaza a haɗa da kaza a yi kaza a yi kaza. Wannan ba abu ne da ya saba ma ƙa'ida ta shari'a ba, saboda abin da ya saba ma shari'a shine abin da za a ce an yi shirka ko an shiga wani hurumi na Allah, an abin nan. To kaga wannan ilimi ne gaskiya, ba wai abin da yake yana da abin nan ba ne ba. To wallahu ta'ala alam.
Ok, to ba damuwa. Haka wasu sukan yi tambaya dangane da ayar shi wai ko hadisin shi. So kaman wasu iri suna ɗauka ina kama abin da ake buƙata aya ko hadisi, aya abin da ya danganci ibada ne haka ko?
Eh, to dangane da abin da ya shafi a ce kawo aya ko hadisi da ya tabbatar da wannan ilimi, to ai shi wannan ilimi ne wanda yake na rayuwar al'amuran da ya shafi rayuwar duniya da abin nan. Kuma duk abin da za a ce kawo mana ayar da ta ce a yi kaza, to wannan sai wani abu ne wanda ya shafi hurumi na addini, wanda idan baka yi shi ba ko a lahira za a tambaye ka. Akwai abubuwa da yawa da ake yi wanda baka da alaƙa da su da a tambaye ka da su a lahira. Ba abu ne wanda za a tambaye ka shin dan me yasa kai kaza ba. Ka gani, yanzu misali ga abubuwa na kamar yanzu agogo. Akwai abin da za ka ɗauka ɗaura agogo ka sa ɗan zoben ka kai kwalliya ka abun nan. To ba a tambaye ka menene dalilin da ya sa da ka je duniya baka sa agogo ba, ko menene dalilin da ya sa ka sa. Kaga wannan duk abu ne da yake ɓangaren na mu'amalat ne, ɓangaren abin da shafi ɓangaren cikin tsafta ne, cikin kwalliya da sauransu. To shi duk abin da za a ce kawo aya ko hadisi da ya tabbatar da aka yi kaza ko me dalilin da ya sa kaza ya faru, to abin da ake danganta shi da addini ne. Yawwa, wanda ka ce in aka yi kaza za a samu lada, ko ga ladan wanda idan ya yi kaza zai samu ladan kaza ko kaza. To sai a tambaye ka shin a kar makallau, to da ka ce idan aka yi kaza akwai lada, ko idan mutum bai yi kaza ba akwai punishment kaza, to shin a kar makallahu ko akwai aya da ta tabbatar da haka, ko kuma akwai hadisin da aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya tabbatar da cewar in aka yi kaza akwai ladan kaza ko hukuncin kaza? To wannan abin da shafi ɓangaren janibi na ibada ne. Amma ɓangaren abubuwa ga sunan, abubuwa da yawa ga sunan ana yi, kuma wanda ke ba wanda ya taɓa inkarin cewa ilimin kaza ko wani abun nan. Ka gani? To wannan ilimi dai gaskiya ilimi gaskiya ne, kuma wannan kaɗan daga cikin abubuwan ma da muka fara ji kenan. Wasu ma sai zuwa nan gaba, wasu iya lokacin 'ya'yanmu ne za su ji, wasu kuma sai zuwa jikoki ma da abun nan. Ilimi gashi nan kullum fito da shi ake, tunda yanzu misali duk wanda yake shekara 30 da ta wuce a baya babu waya. Shekara 30 da ta wuce a baya gani kowa riga san babu waya.
An ce wanda riƙe waya ma ya kafurta.
To a gani, to a dama da ake ganin yadda man iyayenmu can da a baya ba su ke gani, idan lokacin da aka zo da waya, idan mutum ka riƙe waya ma gani ake kamar ka saba ma ƙa'ida ta shari'a kaza da sauransu. Wasu ma gani suke kamar tsafi ne ko wani abu ne a ce mutum yana wani waje daban har ku yi magana da shi, kuma kana nan ku yi magana har ya ji me ka faɗa. Abun da ana ga ai wannan ba zai taɓa yiwuwa ba ne kaza kaza kaza. Ka gani? To ana nan a kwana a tashi ilimin yana ƙara faɗaɗuwa, yana ƙara yawa, yana ƙara shiga al'umma. Gashi yanzu ba ta zama ruwan dare ko ina, kowa riga santa, ba kuma wanda yake mamaki. Amma waɗanda suka wuce shekara 35, mutanen da suka rasu a baya shekara 30, in Allah sa yanzu misali a ce mutum a ce a wannan lokacin ne za a dawo da shi ya ga waya, bai santa ba. Ka gani? Saboda su a zamanin su babu ita, a kuma wannan zamanin mu na yanzu mutane suka santa kuma suna nan suna rayuwa da ita. Haka sannan ilimin zai ƙara zuwa nan gaba na wani abin da mu na yanzu ba mu muka san shi ba, waɗanda suka gabata suka zo a gaba da gaban mu su za su abun nan. To shi yasa dangane da ilimi gaskiya duk abin da baka sani ba dama Allah ce fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Ka iya tambaya abin da baka sani ba, na ƙara ma sani dangane da abin da baka sani ba. Shi dama ilimi a duniya guda biyu ne ai, da na sani da ban sani ba. Eh, ban sani ba ma ƙarin ilimi ne, amma Karhanta abu kai tsaye, ka ce ko ka ce abun nan babu shi kai tsaye, abun da baka da ilimi a kansa, wannan gaskiya kuskure ne ƙwarai da gaske. Yawwa.
Ok, to shi a matsayin amma wannan ilimin taurari shi akwai shi ko kawai duk shaɗi faɗi ne da mutane wasu suke gani kamar haka irin ƙarya ne?
Eh to, dangane da abin da shafi wannan ilimin taurari, ai ilimi mun yi magana da abin da akan abin da shafi ilimi ne gaba ɗaya. Shi kuma ilimi, wasu kan yi magana tun daga yanzu idan ka duba tarihin Annabi Yusuf, lokacin da ya yi wannan mafarki, yake cewa baban shi, na yi mafarki na kwanta bacci, ya ce na yi mafarki, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ka gani? To wato nan sura nan ta karantar da ilimin muka masu tarin yawa sosai. Ka gani, ya ce lalle ya yi mafarki ya ga taurari guda, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, taurari guda 11. Ya ce wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin, ya ga rana da wata, ga taurari guda 11, ga kuma rana da wata sun zo sun faɗi suna girmama shi, suna abu nan ɗinsa a gaban shi. To da jin wannan mahaifinsa ya ce masa, to la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, kar ya sake bayyana wa ‘yan uwansa wannan mafarki da yi, saboda shi baban ya hango wani ilimi da Allah ya sanar da shi wanda Allah yake so ya kai Annabi Yusuf ya kai wani mataki a rayuwa. To lalle ya tabbatar da shi, kuma mahaifin ya tabbatar da lalle idan ‘yan uwansa suka fahimci haka to za su kulla ma shi. Yasa yake cewa inni yake ce masa la taqasus ru'yaka ala ikhwatika, sai ce masa fa yakidu laka kaidan, za su shirya maka makirci. Ka gani? Ya saboda inna shaytana lil insani aduwwun mubin. To ka gani, to da aka je gaba da suka je suka fahimci, kuma dama ko a cikin 'ya'yanka ne idan Allah ya nuna ma ka fahimci wani gashi Allah ya sa yana da hazaƙa ko yana da ƙoƙarin karatu, yana da dole za ka ji sai ka fi son shi. Ko cikin yaranka guda uku ne, huɗu, biyar kake da su, ka samu wani yana da hazaƙa da ƙoƙarin karatu, sai ka ji ya fi kwanta ma a ranka. To dole za ka fi jansa a jiki. Da suka fahimci haka shine suka yi ta ƙoƙarin su yadda za su abin, kowa san wannan tarihi. Har suka je suka ce kura ta cinye shi, suka dawo da rigarsa da jini, suke cewa bidamin kazib wajawu ala qamisi bidamin kazib. Suka zo da baban nashi da wannan rigar tashi, sai yake cewa bal sawwalat lakum anfusukum amra, ya ce wannan kawai ranku ne tsara muku haka, amma fa sabrun jamilun, kawai haƙuri zan yi mai kyau, kawai zan yi haƙuri. Ka gani, labari suka bashi fa cewa gashi kura ta cinye ɗansa, har an zo masa da riga da jini da kaza da kaza. To akwai kuma dalilin, shi ya riga ya san Allah bai taɓa faɗan magana ya tashe ta ba. Duk abin da Allah riga ya tsara zai yi to sai ya faru. Allah bai taɓa faɗan abu zai yi kuma abin bai yi ba. To shi ya riga san babu yadda za a yi a ce maganar yadda Allah ya tsara tsarin a ce abin ba zai yi ba. Kawai ce wannan kawai sawwalat lakum anfusukum amra ne, kawai zuciyar ku ce ta tsara muku a karan ku ne shirya muku ka shirya wannan abu, amma kawai ba sabrun jamilu, zan yi haƙuri kawai na abun nan. To kaga aka yi ta wannan har aka zo nan gaba da Allah ya tabbatar da gaskiya ta fito fili, yake ce musu, ka gani, yake ce qala lam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, ce ni na faɗa muku akwai abun da na sani da gangane da Allah wanda Allah ya san da wanda ku ba ku sani ba. Shine suka zo suke ta neman gafara ya yafe musu kaza. To dangane a taƙaice dai gaskiya magana dai abun da shafi ilimi, kamar yadda muka faɗa, ilimi dai gaskiya ilimi gaskiya ne, amma daga gare ka ne, kai ne za ka bi yadda za ka tsaftace shi, ka gyara shi. Saboda yanzu ka duba, mun san Alƙur'ani azim shine babban babban littafi, kuma shine Alƙur'ani shine ba mu da littafin da ya kai shi a duniya. To akwai waɗanda dalilin haddace ƙur'aninsu, dalilin samun ƙur'aninsu, dalilin karatunsu da suka yi, shi zai iya zama musu sanadiyyar tafiya su wuta. Ga shi dai sun yi ilimin, sun yi karatu, wanda kuma ka'ida su ake tunda har aka ce ka kai matakin da ka yi karatu, to ana kyautata maka zaton to alhamdulillah wana ya samu kaza, gashi alhamdulillah masha Allah. Ka gani dalilin yadda aka ce tunda aka ce thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsi Wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. To kaga wannan su ne masu daraja wanda bayan Allah, bayan lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya wafati, to kaga ni aka ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Allah ya gadar da littafin Alqur'ani ga bayansa, su ne mahaddata wanda Allah riga ya gadar musu da Qur'ani. To kaga yanzu akwai wanda kuma a ɓangaren janibi na daraja, tunda Allah riga ya ce bayan tafiya Annabi ya dauga waɗanda aka ba wa gadon Qur'ani, to kaga ba masu daraja da suka su kenan a duniya. To akwai wanda kuma dalilin samun Qur'anin nasu ne yake zama dalili, yake shi Qur'anin ne yake zama, ba Qur'anin ne yake zama musu hujja ba, sai da shi Qur'anin ya zama hujja akan su dalilin su tafi wuta. To shi yasa ilimi, kowanne ilimi ne, ilimi tsaftataccen abu ne mai kyau gangariya, daga gare ka ne yadda ka sarrafa shi, in ma ka iya sarrafa shi ta yadda ya kamata, in ma kuma ka sarrafa shi tunda ga wasu su samu Qur'ani sukan yi abubuwa na tsubu da abubuwan da bai dace ba, na shirka da abubuwa, kuma duk da Qur'ani suke yi. Kaga wannan kuskure ne, kaga wannan kuma shine ke zama dalilin tafiyar mutum wuta jahannama. Allah kiyaye, Allah kare mu.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Dama da mu ba da tabbaci daga wasu al'ummomi haka da suke irin yawan tambayoyi, suke tura tambayoyi akan wannan field ɗin, akan wannan shi magana akan ilimi. Kuma hakan da ka faɗa ma ka sa na tuna da wannan hadisi da Annabi yake cewa ka tafi ko da birnin Sin ne, ku je ku nemi ilimi. Kasa kuma tafiya birnin Sin nemo ilimi ba yana magana akan nemo ilimin addini ba ne. Kuma birnin Sin kowa sa a yankin China ne, kuma China kowa sani ba a lokacin ba musulmai ba ne. Kaga hakan yana nuni da cewa su je su nemo ilimi ne na abin da ya danganci rayuwa. So wannan mun gode sosai, Allah ma Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, muna godiya. Kuma ko shi ma Allah yana magana dangane da cewar ku yawo, gashi na afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. A gani ku yawo a duniya, ku je ku ga yanayin yadda muke abun nan da sauransu. Yawo yana da matuƙar fa'ida. Akwai ilimin da shi kanshi da Allah ke cewa ku je ku yawo, ku ga duniya, ku je ku gani. Ai tunda Allah ce ku je ku gani, to ai akwai ilimin mukan da ake samu dangane da yawo. Kuma wannan ilimi a gashi na physically a fili yake. Ai duk wanda za a ce yau gashi wannan tun da aka haife shi a Kano aka haife shi, a nan ya yi karatu, a nan ya girma, nan yake kasuwanci sa har ya girma yake al'amuransa a nan, bai taɓa zuwa ko nan da Kaduna ba. Da wanda za a ce ya zauna a Kaduna, a Kaduna aka haife shi, ya yi karatu a Kaduna, ya je waje kaza ya yi karatu, ya zauna a waje kaza, ya zauna gari kaza. To duk wanda aka ce ya yi yawo, za ka samu yanayin rayuwarsa, ka tsaya ka ƙare ma rayuwarsa kallo daban, za ka ga tana da bambanci da rayuwar da wanda bai yi yawo ba. To shi yasa ilimi kuma dangane da wannan yawo, kaga wani ilimi ne shi ma na musamman da ake samun sa. Kuma wannan tun a zama tun a duniyance ma za ka amfana da wannan ilimin yawo din, yana da fa'ida sosai da sauransu. To ilimi yana nan dai nau'i nau'i ne, iri iri. To wallahu ta'ala alam. Allah ya samu dace, Allah ya mana jagoranci.
Amin, mun gode, Allah rama, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.